Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon darasi. Kusan wannan shine darasinmu na biyar da muke koyarwa akan wannan channel tamu na mai suna Mu Koyi Forex TV channel, ƙarƙashin wannan darasi mai suna Tsarabar Ramadan. So kamar kullum na yi bayani a baya yanda ake ainihin seta indicator, a cire ta, a yi komai, a yi clearing chart a darasin da ya gabata, da kuma bayani da hanyar da ake bi. So a wannan darasi na yau, insha Allahu, still muna ƙarƙashin wannan MetaTrader 4 ɗin. Zan yi magana akan yanda kuma zaka shiga ka seta wasu abubuwa akan wannan ita MetaTrader 4 ɗin naka, da kuma ɗan tricks da ake amfani da shi. So abinda kawai zaka yi shi kafin mu zo chart ɗin, afwan, za mu zo kan wannan dot ɗin guda uku. Inda aka danna dot ɗin nan guda uku, za mu danna. Muna dannawa zai kawo mu gurare kamar haka. Muna dannawa zai kawo mu abubuwa kamar haka. A sama kowa ya riga ya san cewa account ɗinmu ne, demo account, muna amfani da MetaTrader 4 da account number ɗinmu da broker da suka bamu. So in aka kula aka taho ƙasa, za a ga trade, za a ga mailbox, za a ga economic calendar, za a ga trader community, za a ga MQ5, MQL5 algo trading, za a ga settings, sannan za a ga journal, za a ga about. To abinda kowanne da amfaninsa, amma mu abinda za mu yi amfani da shi a halin yanzu, za mu yi amfani da wannan settings ɗin, shi za mu zaɓa saboda shi za mu yi aiki da shi. So za mu danna shi. Muna danna shi zai kawo mana abubuwa guda uku. Wannan gurin da muke gani duk yana da alaƙa da chart ɗinmu da interface da kuma ainihin duk wani abu da yake kan dashboard ɗinmu a can wannan MetaTrader 4 ɗin. So abin da za mu yi shine akwai abin da adding ɗinsa za mu yi, akwai abin da za mu cire. So nan gurin kowanne idan mun karanta za mu ji abin da yake so, amma saboda kar bidiyon ya tsayi zan ɗan gaya mana in brief. Akwai advanced mode. Idan ka zaɓi advanced mode, shine kamar yake gaya maka, in the advanced mode the quote window contains spreads, time data as well as high and low price. Idan ka zaɓi shi wannan advanced mode ɗin kenan. So in ka cire shi kenan, duk wa'annan abubuwan da aka mentioning zaka ga babu su. Wannan na farko kenan. Sai na biyu inda aka ce order sound. Idan ka buɗe order ta maka sound, zaka ji ya ma sound alaman order ɗinka ta hau. Yana da alaka da ƙara kenan, ƙararrawa da take faruwa akan chart. Akwai na uku inda aka ce chart. Shi kuma wannan yana da alaka da candles kenan in ka ji an ce chart. So haka idan ka taɓa shi zai baka option guda uku: akwai bar chart, akwai candlestick, akwai line chart. So wannan shine shi ma duk kowanne da amfaninsa. Akwai abin da suke kira OHLC. Wannan O ɗin tana nufin open, H ɗin nan tana nufin high, L ɗin nan tana nufin low, C tana nufin close. To idan ka zaɓi wannan shine display open. Idan ka zaɓi shi wannan, gashi inda nake karantawa, kar a ce ba a gane ba, wannan box ɗin gashi nan. In ka zaɓi kai ticking akan OHLC, display open, high, low and close price on chart for the last candle or for candle pointed with crosshair. Wannan shine idan ka zaɓa zai nuna maka open da close da kuma ainihin high da low na candle idan ka amfani da abin da muke kira crosshair. Zan nuna shi shi ma a cikin chart insha Allah. So wannan kenan. Haka idan ka zaɓi, idan ka zo kan wannan data window ɗin, shi kuma data window display a pop-up window near the crosshair. This window shows indicator values on the specified bar. Wannan shi kuma idan ka zaɓa yana nuna maka wani pop-up window ne. Idan aka ce pop-up window, wani window ne da yake kawowa idan ka yi amfani da crosshair. Haka a taƙaice idan ka zaɓi volume, wannan volume ɗin akwai show volumes. Shi kuma wannan enable this option to display volumes on chart. Shi kuma wannan yana nuna volume, how volumes kasuwar take tafiya a wannan. Idan kai enabling zai nuna maka cewa akwai volume a kasuwa, volume up ne ko volume down, is very very important. An gane? So idan ka show trades levels, shi ma yana da amfani, ma'ana wannan kenan idan ka zaɓa. Shi kuma enable trade levels to see the price of pending and the value of stop loss and TP. Wannan gurin da aka sa SL da TP on the chart.
An gane? Shi zai baka, zai nuna maka value na stop loss da take profit ɗinka a chart ɗinka. Idan ka sa, zai nuna maka layukan. Idan ka cire shi kuma, ba zai nuna maka ba. So wannan shine. Sannan akwai independent charts. Graphical object are created only on current symbol chart and selected time frames. Wannan idan kai zaɓen ka, kai analysis da komai, to zaka, in dai ka sa independent chart ka zaɓa, to zai nuna maka ainihi chart zanen nan akan independent, akan time frame ɗin da kai zaɓa. So akwai period separator. Wannan show period separators ɗin, D sai suka ce the show period separators options draw additional vertical lines in the chart that corresponds with the larger period. That is a period. Wasu suna cewa period, kana ce period a zata wani abu. No, period, an gane? So time frame borders. So shi ma wannan zai nuna maka wasu layuka ne waɗanda suke nuna periods separators, ma'ana days da ranakun da komai da wasu abubuwa. So wannan shine, ba wani abu muke bukata a nan ba. Akwai waɗanda za mu iya barin shi haka, wani za mu cire. So amma dai abin da za mu ɗauka shine, idan muka yi gaba, muka yi ƙasa, akwai inda ya zo nan gurin da aka ce a color scheme. To wannan shine wanda yake mana da amfani sosai da sosai. Idan muka danna, in muka dawo kan chart ɗinmu, za mu ga kala ɗinmu na wannan chart ɗin, za mu ga red ne da wannan green ɗin. So muna so mu mayar da shi blue and red. So a nan gurin in muka koma nan ɗin dai da muka komo, muka zo kan settings, za mu zo ƙasa, sai mu scrolling, sai mu zo inda aka ce customize chart, sai mu zo. To wannan customize chart ɗin duk gasu nan. In kuka kula, akwai foreground, shine ainihin gefe da gefe line ɗinmu. Akwai grid, shine wannan box ɗin da muke gani, shine grid line, shine kalarsa za ku gani. Sannan akwai bar up, ma'ana candle ɗin da yake sama. Akwai bar down, candle ɗin da yake ƙasa. Akwai bull candle, akwai bears. Wannan bull ɗin shine candle da yake nuna buy. Akwai bears candle, shine wanda yake nuna sell. Sannan akwai chart line, gashi nan wannan chart line. Akwai volumes, kala ɗinta. Akwai bid price line, akwai ask price line, akwai kuma as well as last price, akwai stop level. So kowanne za mu iya wannan. So wannan four candle ɗin, bari mu mayar da shi red sai ku gani. Amma before nan, mu koma can ku gani wannan line da muke gani, wannan line nan gurin haka, wannan box ɗin shi ake kira four candle, foreground candle. To idan muka koma muka canja shi, za mu mayar da shi ya koma red. Yanzu za mu zo kan ainihin nan, za mu zo mu ce foreground ɗinmu ya koma, mu mayar da shi wace kala ce za ta zama visible? Bari mu mayar da shi wannan blue ɗin, sai mu danna done. Mun danna done, sai mu koma kan chart ɗinmu. Za ku ga gashi nan ya canja, ya koma. So wannan kenan. So yanzu ta ya za mu taɓa wannan candle ɗin na ƙasa? Idan muka danna, muka dawo shi ma, muka zo, sai muka dawo nan gurin, muka zo kan settings, muka yi ƙasa, muka zo kan inda aka ce colors, sai muka zo kan bears. Za mu fara da na sama. Ok, za mu fara da bar up kenan, sai mu danna bar up bull candle. Za mu danna, za mu mayar da shi black. So yanzu za ku ga candle ɗin da yake sama ya koma baki, amma jelarsa tana nan yanda yake. So kun gan shi ya koma baki. Za ku ga jelar tana nan kalar da take. Gashi nan candle, kun ga jelar tana nan da kalar da take. To still idan muna so jelar ita ma ta koma baka, za mu dawo inda muka ce settings. Sorry, bana son bidiyon ya tsayi. Za mu koma inda aka ce settings, za mu komo kan color, za mu koma, sai mu zo inda aka ce bar up, bar up, sai mu danna, sai shi ma mu mayar da shi black. Muka dawo da shi black. So yanzu kenan sai mu koma kan chart ɗinmu, yanzu komai ya koma black. Haka za mu zaɓi, za mu ƙara canja mu mayar da shi green sosai. Gashi sai mu koma, sai mu ƙara komowa kan color, sai mu zo mu canja, sai mu danna shi, sai mu ce ya koma wannan kalar. Sai mu je bar up, koma wannan kalar tamu, sai mu danna done. Gashi nan. Sai mu koma kan chart ɗinmu, gashi nan ya dawo. Kun ga yanzu abin da ya dawo. So gashi yanzu chart ɗinmu yayi daidai da foreground ɗinmu, yayi daidai da foreground ɗinmu. Wannan layin da muke gani shine period separator ɗin da ake bayani akai. So wannan shine yanda tsarin abin yake insha Allah. Kuma wannan shine abin da nake so kowa ya je ya gwada, ka caccanja interface ɗinka ya zama irin nawa. Yanda za ka yi, za ka zo nan gurin, yanda ake, za ka zo nan gurin ka danna, ka danna shi. Misali ka danna, in ka danna sai ka zo kan settings. Kana zuwa kan settings, sai kai scrolling Zuwa chart color. In ka zo chart color, sai ka zaɓa. In ka zaɓa gaba ɗaya, shikenan. So za a wannan shine darasin mu, kuma za mu ci gaba da waɗannan settings ɗin gaba ɗaya. Kowanne za mu yi setting, za mu yi adding insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.